Akwai jita-jita da yawa yana tafiya cewa Kwankwaso zai iya haɗuwa da wani ɗan takara daga kudu, ko Jonathan ko Peter Obi. In ku hakan ya auku, ana gani cewa kafin ƙarfe 9 ma na safe an gama zaɓen Najeriya. Saboda haka wannan ma mu da kike gani, mu yadda muke gani, mafari ne a irin abin da za su iya yi.
Wace hujja kuke da ita da za ta musanta wannan zargi akan Kwankwaso?
Ah, ai su kawo shaida mana. Ai Kwankwaso mutum ne mai son zaman lafiya, kuma da ƙungiyarsa ta Kwankwasiyan nan kullum na a zauna lafiya. Muna fa da sani cewa an rubuto ma daga Kano, an yi petition wa gwamnatin tarayya cewa a hana Kwankwaso shiga Kano. Muna da sanin wannan, yanzu muna jiran mu ji abin da gwamnatin tarayya za ta faɗa. Mutum a hana shi tafiya garinsu kamar yadda aka yi a baya.
To, barka da wannan lokaci, Injiniya Buba Galadima.
Yawwa.
Me za ku ce kan sanya sunan Sanata Rabiu Musa Kwankwaso cikin wannan ƙuduri na Majalisar Wakilan Amurka da za a iya hana sa zuwa Amurka bisa zargin ƙuntatawa Kiristoci a Najeriya?
To, mu dai wannan zance bai zo mana da mamaki ba, ko da yake mu ba wannan muka zaci za a yi ba, don akwai jita-jita da yawa tun lokacin da aka matsa wa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso cewa sai dole ya zo ya shiga jam'iyyar APC. Kuma mutane da yawa, abokanansa da masoya, sun kai goro sun kai mari na cewa fa idan bai shiga jam'iyyar APC ba, akwai abubuwa da yawa na rashin daɗi da aka tanada masa. Sannan Kwankwaso da na yi mutum ne jarumi, kaifi ɗaya, ba shi da tsoro. Ya ce ai ba zai shiga jam'iyyar ANPP ba, jam'iyyar APC ba, ko kuma wata jam'iyya, sai dai in akwai waɗansu ƙa'idoji ba nashi na ƙashin kansa ba, na al'umma, ko kuma waɗansu abubuwa da ake yi wanda bai dace ba da irin namu aƙida, sai in za a daina su, ko kuma akwai abubuwa da za a iya yi wa talakawa, sai in za a yi su, ai zai iya shiga ko kuma zai iya tattaunawa da kowace jam'iyya.
Kana ganin cewa ƙin bin wato umarninsu na tafiya jam'iyyar APC shi yasa aka biyo mashi ta wannan ɓangaren kenan?
Hajiya Ruƙayya, ai da kin bari na sauka sai ki ga magana ya zo miki da sauƙi. Ba irin abin da ba a yi ba da Kwankwason nan da kike gani. Akwai an nuna ma za a iya masa irin abin da aka yi wa Malami, ko a yi amfani da hukumomin gwamnati a garkame shi, ko a yi masa sharri, ko a shafa masa kashin kaji, wanda an daɗe ana yi mana. Ba mu ce komai ba ma sai a ce mun ce, ba mu ba ma sai a ce mun yi. Amma wannan bai girgiza mu ba, bai taɓa ɗaɗa mu da ƙasa ba, sai muka ji wannan saƙo yau ya fito daga Amurka. Shin idan ba hukuma ba, in ma Kwankwaso yana da alaƙa da wani, ta yaya mutumin ya sani? Kuma menene alaƙar, kuma da shi da wa suke da wannan alaƙa? Sharri ne ta ƙiyayya, sharri ne na ɓata suna da ake so a yi wa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, don a yanzu haka a ƙasar nan babu cikakken ɗan siyasa wanda ake gani ya karɓu a zukatan mutanen Najeriya, musamman arewacin Najeriya, irin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Mutane da yawa sun ɗauka masu buƙata, ko ma waye ne ko su waye ma, cewa idan ba su kau da shi ba, to fa buƙatar su ba za ta biyu ba. To wannan shi yasa muke gani waɗansu.